Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarkashi wata sabuwa. Shahararriyar 'yar gwagwarmayar nan ta Najeriya gabaki ɗaya, kuma shugabar ƙungiyar matasan Arewa ta Najeriya gabaki ɗaya, wato dai Hajiya Naja'atu Muhammad, ta ɗebo ruwan dafa kanta, amma sai dai masu saurare fa ta fi Nuhu Ribadu gaskiya. A halin yanzu dai masu saurare, mai bawa shugaban ƙasa shawara Alhaji Nuhu Ribadu ya fito fili ya bayyana cewa lalle ilalla fa sai ya maka Hajiya Naja'atu Muhammad a kotu bayan da wato dai ta fito ta yi zafafan kalamai gare shi. Shin masu saurare, menene ya zafi haka? Masu saurare, sai ku gyara zama dai domin jin labaran har ƙarshe. Yadda masu saurare, a halin yanzu dai za mu samu muku bidiyon Hajiya Naja'atu Muhammad domin masu saurare ku ji irin abin da take bayyanawa cikin nata bidiyoyin. Masu saurare, yanzu dai ga dai bidiyon kamar haka.
Ina kira ga gwamnatin nan da ta hanzarta sakin Professor Usman Yusuf. Wannan gwamnatin ba ta da hurumin da za ta ce ma ta kama wani. EFCC ɗin nan ba ta da shi. Ba ta da shi saboda wanda ya fara yin ciyaman na EFCC, Nuhu Ribadu, shi ne ya fito ya faɗa wa duniya kan cewar gwamnonin da suka fi kowa sata a ƙasar nan, number one ya ce Tinubu ne, lokacin yana ciyaman na EFCC. Sannan ya ce na biyunsu shine Akume, sannan ya lissafa su Orji Kalu. Amma wannan wai ciyaman ɗin na EFCC da ya yi wannan maganar Nuhu Ribadu, yau shine fa yake yi wa Tinubu sujada, yau shine fa yake kare Tinubu. To ashe kenan ko dai da ƙarya kake musu, ko kuma yanzu ka zama maƙaryaci. Na biyu, abin tambaya a nan shine, ya za a yi Tinubun nan a ko kwanakin nan akwai OCCRP, wata ƙungiya da take zaune a Amsterdam, da ta fito ta ce Tinubu yana na uku a cikin waɗanda suka fi kowa corruption shugabanni a doron duniya. To yanzu wannan shine shugaban da zai ce yana shugabanta EFCC har tana kama mutane. A yau an wayi gari Akpabio, wanda shine president na Senate, duk aka bankara, aka hana waɗanda sanatoci abin da suke so, aka ƙaƙaba wa Najeriya Akpabio. Akpabiyon nan har yau a wata 9, a shekara 9 yau ana bincikensa da sama da faɗi ana mana al'umma mun gaji. Shi isa muka fito da ƙungiyoyi irin wannan na Northern Star. Akwai ƙungiyoyi da yawa kuma ta matasa don mu haɗa kan arewa a daina wannan kashe-kashen. To amma ita gwamnati saboda ribarta shine ta farraƙa kan mutane don ta ci gaba da mulkarsu. Shi isa ire-iren su Professor Usman Yusuf ba za a bari su zauna lafiya ba. Babu dalilin da zai sa aka kama shi sai wannan. To mu muna so gwamnati ta gane kan cewa ko za ku tsire mu ba za mu daina ba. Ba ɗauri ba, duk abin da za ku yi ba za mu daina ba. Haɗa kan arewa ya zame mana dole. Yaƙi akan zalunci mu iya middin rayuwarmu ne. Saboda haka muna shawartar gwamnatin nan da ta gane cewa kama Usman Yusuf da ta yi yanzu asirinta ya fara tonuwa. Asirinta kuma ya dinka tonuwa kenan har lokacin da Ubangiji zai kawo mana ta. Saboda haka mu ba mu yarda da kama shi da aka yi ba. Mu duk abin da za mu yi a sako mana ɗan uwanmu za mu yi a iya ikon da Allah ya bamu. Saboda haka mu muna daɗa cewa al'umma arewa su jajirce, su fito su magana da kakkausan murya akan cewa wannan abun ba daidai ba ne. Don idan ba su yi ba, wannan so mun taɓa ne. In aka kama ɗan uwanka yau, gobe kai ma ka san za a kama. Kamar yadda ake karkashe mutane da a Maiduguri muke ji, a Borno muke ji, yau ya shigo Arewa maso yamma gabaki ɗaya ba inda yake zaman lafiya. Arewa gabaki ɗaya ba inda take zaman lafiya. An kassara mu, an kassara mana tattalin arzikinmu. Wannan abubuwan da muke so mu canza shi yasa ake bin ire-irenmu, ake tsoratar da mu. Ba za mu tsorata ba. Wannan abin da kuka yi ba zai ƙara muku komai ba sai baƙin jini da bala'i. Saboda haka ina daɗa maimaitawa, lallai ilalla a sako Professor.
Alhamdulillahi, waɗannan su ne nan zafafan kalamai tare kuma da zafafan maratanai daga bakin shahararriyar fitacciyar 'yar gwagwarmayar nan ta Najeriya wa matasan Arewa gabaki ɗaya, wato dai Hajiya Naja'atu Muhammad. Masu saurare, kun ji a cikin yadda wato dai ta fito ta yi a cikin yadda wato ta fito ta yi tone-tonen asirai wa wato dai miyagun shugabannin ƙasar ta Najeriya da ma kuma dai waɗanda suke ba su shawara, da kuma dai yadda masu saurare ake so ganin cewa lallai ilalla lallai mulkin Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba sai ya kai har wato dai wato ya kai wato dai 2027. Masu saurare, duka daga nan muka ƙarshen shirin namu na yanzu, sai mu tara cikin shirin namu anjima don kuwa sai har labaran. Masu saurare, ku kasance da ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin kawo ku sahihan ingantaccen labarai. Masu saurare, mu huta lafiya, Allah sa mu dace, amin summa amin, Allah sa mu cikakken imani, amin summa amin. Amin kuma da duniya lafiya.